Mafi yawanci Turawa suke zuwa da su da 'yan filosofi, sai su ce a'a, ai aya kaza ba haka take nufi ba. Ƙarshe sai a yi mi? Sai a daina aiki da lafuzan nassi. Dan nan na 'yan batiniya da gulatu sufiya da falasifa da 'yan ramziya sai su ce ai lafazin ga sallah ba sallah ake nufi ba. Kaga an yi banna. Ƙarshe sai abin ya kai ga mutum gami ga kafirci. To don haka nan lalle tabbas tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi ma dabbobi hisabi, za a yi musu hisabi. Wanda ya ce a'a, wai abin da ake nufi wai da an ka ce za a yi adalci ne, wai ma'ana a nuna maka adalcin Allah mubalaga ne ma, ko da dabbobi na sai ya yi musu adalci. Wannan ba gaskiya ba ne. Domin al'asul mi hamlul lafzi alami.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna Lahadi, nawa ne ga wata yau? 16 ko? Ya kamata a ce ya kai 16. To, daren 17. Daren 16 kenan, 15 daren 16. Duk irin waɗannan na kwana guda dai in watan musulunci na ba abin damuwa ba ne. Dama shi na 29 yana mi. Yawwa, ana iya samun saɓani a ramma. Watan musulunci yana ga wanda ya mutu 30 da wanda ya mutu 29 sai a samu tsere ya kwana guda. To, almuhimmu 15 daren 16 ga watan wato bakwai kenan, hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 miladiya haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2026. Haka ne ko? Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A satin da ya gabata mun zo a aya ta 54, mun fara bayani kanta a cikin Suratu Yunus kenan, a shafi na 215, sai lokaci ya yi muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malan Allah ya ce, walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Na'am, kamar yadda tafsirinmu yake gudana, mun sani cewa wato abin da muke farawa da shi shine ilmul munasabat, sannan asbabun nuzul in akwai, kuma wani lokaci mu fara da asbabun nuzul sannan zo zuwa ga munasabat, sannan sharhul mufradat, sannan kuma masail da suke ƙarƙashin aya. A satin da ya gabata mun faɗi munasaba, za mu ɗan tunatar saboda muhimmancinta. Sharhul mufradat kuma an karanta cikin Jalalaini, kenan ba mu buƙatar sai mun maimaita shi. Kenan yanzu za a faɗi munasaba, sai a zo zuwa ga bayanin mas'alolin da suke ƙarƙashin aya. Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih. Ibn Ashur a cikin tafsirin sa At-Tahrir wa Tanwir Ya faɗa kamar yadda mun ce anna hadhihi aljumla min baqiyati alqawli, tana daga sauran abin da an ka umurci kenan manzo ya faɗa. Ba an ce qul i wa rabbi innahu lahaqqun ba, kenan sai ta zamanto kuma qul law anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih. Ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa, to shi yasa sai aka kawo shi a wannan. Yace kuma Allah bai ce ba walau anna lakum abin nan, ya ce Allah ya ce kullu nafsin, an gane ko, sai kawo kowace rai dan saboda a nuna maka babu wata rai wadda za ta iya ɗaukan nauyin wannan azaba. Kada mutum ya sa tunanin zai iya ɗaukan nauyin azaba irin ta Allah, ba haka nan ba ne. An gane ko, shi yasa Allah ce kullu nafsin, kakkasa tsammanin wai akwai wani mai juriya wanda zai iya jure ma azabar Allah. Abin da yake nuna maka babu mai juriya wanda yake iya jure ma azabar Allah, zaka ga mutumin da yake ake jiji da shi da ƙarfi, an gane ko, sai Allah ya curo mai ciyo, irin ciwon tsara ko ciwon hypertension, sai ga mutum ya koma shi na kugi. To kaga bai iya jurewa. Kai, ba wai ciwon tsara ba ko ciwon hypertension, tutu da hitsari. Da Allah ya ce kashi ya tsaya bai hitowa, hitsari wallahi komi girman ƙato zaka shi na wayo ni wayo kaina. Billahi lazi. To zaka cewa zaka yanta da Allah. Kai da hitsari in an ce ya tsaya an kai ƙarshen ka. Zaka ga mutum biloniya na duniya in an ka ce fitsari kada ya fita a cikin jikin shi da kuma mi da kashi, sai ka ga mutum an kai shi an samai wani tiyo, kashi na fita ta wannan ɓangaren, fitsari na fita ta wannan ɓangaren. A ina dan adam zai iya ja da Allah? Babu wata ne wadda ta iya ɗaukar jure ma azabar Allah, don haka kai ta kanka. Eh, bare jin don ana cewa a'a babu abin da za a yi, wallahi azaba Allah subhanahu wataala tabbat za ta zo, inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi. To kaji munasabar wannan aya da ayar da ta gabata, kamar yadda Ibnu Ashur ya tafi akan hakan ga. To walau anna li kulli nafsin, ko da dai kowace rai, an gane ko, zalamat, wadda ta yi zalunci, na amsa ne akan mi, akan abin da baqiya ne na abin da sun ka faɗa, tunda Allah ya sun yi tambaya ne sun ce a haqqun hu, sai ce mi, qul i wa rabbi innahu la haqqun wa ma antum bimu'jizin. A wancan sati muka ce bimu'jizina ya zo wurare guda bakwai a cikin Alqur'ani mai girma, ko ba haka nan ba ne? Na farko cikin Suratul An'am, inna ma tu'aduna la'atin wa ma antum bimu'jizin qul ya qaumi i'malu ala makanatikum. Na biyu a nan cikin Suratu Yunus, wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaqqun wa ma antum bimu'jizin. Na uku cikin Suratu Hud, qala inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha wa ma antum bimu'jizin. Sai kuma na abin nan cikin Suratul Nahl, aw ya'khudhuhum fi taqallubihim fama hum bimu'jizin. Sai kuma cikin Suratu Al-Ankabut, wa ma antum bimu'jizina fil ardi wala fis sama, ko ba haka nan ba ne? Sai kuma na shidda cikin Suratu Az-Zumar, fa asabahum sayyi'atu ma kasabu wal ladina zalamu min ha'ula'i sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu wa ma hum bimu'jizin. Sai kuma na cikin Suratu Shura, wa ma antum bimu'jizina fil ard, babu wala fis sama. Cikin Ankabuta akwai wala fis sama. Ina fata an fahimce ni. To waɗannan su ne wuraren da wato abin nan ya zo. Sai kuma bi mu'jizin shi guda ne, wa man la yujib da'i Allah falaysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya. To almuhimmu, walau anna li kulli nafsin, da dai kowace rai zalamat, wadda ta yi zalunci. Mun faɗa nan az-zulmu ana nufin mi? Shine ashirku. Wato kalima ta zalunci tana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Wani lokacin tana nufin shirka, wani lokacin tana nufin wato abin nan, abin da bai kai shirka ba, manya-manyan zunubai. Wani lokacin ma tana nufin duk zunubi ma zalunta kai ne. Amma a istilahi na malamai, in ka ji az-zulmu, malaman aqida, to shirka ko kuma mi, ko kuma babban zunubi. Amma duk zunubin da mutum zai aikata matsayin zalunci ne, don ka zalunci kanka. Ban sani ko mun fahimta ba. Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi, da dai a ce duk abin da ke ƙasa nata ne, laftadat bih, da ta yi ƙoƙarin fansa kanta da shi. Mun gane ko? Mun karanta a wancan sati al-mawdu' al-qur'ani, haka ne ko ba haka ba? Mun ka ce kalima ta laftadat bihi daga fada yafdi ne, ko ba haka nan ba ne? Ana cewa kuma fada yufadi mufadatan, sannan ana cewa fada yafdi tana nufin mi? Tana nufin fansa. Sai mun ka ce to kana iya ɗaukar ta sai kai mi al-mawdu' al-qur'ani. Mun ka ce mu'tamadur rabt guda nawa ne? Guda huɗu: al-lafzu, al-ma'na, al-hukmu, al-qissa. Shikenan ka hada mawdu'i. Mun ka ce nan Allah ya nuna da rai tana da ma fil ardi, duk abin da ke ƙasa. Mun ka ce wanda ke nuna imani ya fi duk abin da ke bisa dogon ƙasa na arziki.
Ba wai na mutum guda ba, duk arzikin da ke bisa doron kasa imani ya fi shi. Domin nan Allah ce walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih. To sai kuma ka ɗauko ayoyin da sun kai zancen nan wani wuri ma, abinda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min su'il azabi yawm al-qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Kaga nan ma fil ardi, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma a cikin suratul Ali Imran, an gane ko, innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum ulaika humud dhalun. Innal ladhina wato kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu, law walau an amnan, a'a, wa a'a, ba haka nan ba ne aran ma. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufra lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. Sami innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bih. Haka da kaso in jita. An gane ko? To kaga da wagga ta Yunusa da wagga ta Ali Imrana, an gane ko, sai sun ka zama to ma fil ardi, ma fil ardi. Amma ta cikin suratul, dan ka gane yadda ake bambanta tsakanin ayoyi, ita wagga ta ce yana da abin da yake daidai da ƙasa, mil'ul ardi zahaban, ita ma dai ko da a ce duk arzikin duniya a maida shi zinari kenan. Kaga wagga ta ce ma fil ardi, duk arzikin duniya. Ita ko ta Ali Imran ta ce a'a, a maida duk arzikin duniya koma zinari, tunda zinari ya fi tsada. Mun gane ko? Sannan ta cikin suratul Ma'ida sai ta ce wa mithlahu ma'ahu. Haka ta cikin suratul Zumar sai ta ce innal ladhina zalamu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu. Kaga nan sai suka ce da za a ƙara kwatankwacin sa. To bayan wannan kakkasa tsammanin wani sai ce to me ake nufi? Ah, to yanzu in mutum yana da wa mithluhu ma'ahu an kace, to in yana da duniya uku, in an ka ba Allah cin hanci zai karɓa? Sai Allah subhanahu wataala, alaramma bari mu ba da, ka san akwai dan Qur'ani yuna, kakkasa tsammanin dan Qur'ani ya ce in yana da arzikin da ya kai ƙasa so biyu, an gane ko, ba za a karɓa ba, wa mithluhu ma'ahu. To wani sai ce to in ya kai so uku fa ana iya taya Allah? Ina fata an fahimce ni. Sai Allah subhanahu wataala ce wa zaril ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadh minha. Komi na za ta bayar kenan, koda tana da duniya so biliyan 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 biliyan, ba za a karɓa ba. Mun gane wannan da kyau, dan kawai gigi ta ce to kenan in an lumka arzikin duniya so uku Allah zai karɓa? Mi Allah zai yi da arzikin? Shi ke da arzikin gaba ɗaya. To al-mawdu'ul qur'ani kenan, an gane ko? Fansa mun yi bayani akwai a duniya wadda an yarda da ita, fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tada al-harbu awzaraha. Sannan kuma fansa a lahira ba za a karɓe ta ba. Kuma mun faɗi abin da yawaddul mujrimu, zaka ga mutum yana gudun azaba zai ba da komai har abin da ba nashi ba, tunda Allah ce law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa fasilatihi allati wa man fil ardi jami'a. Kaji maciyaci, hadda annabawa duk a ƙara. Wallahi mutum ya shirya maka shi tun yanzu, ka gyara alaƙarka da Allah. Bari jan ana makuwa ana cewa sai kayi, ko nan duniya ana cewa sai kayi, sai kayi, da ƴan sanda sun zo sai a waje a barka. To balantana mala'iku. An gane ko? Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih, da dai a ce tana da, balantana ma ba ta da shi, to laftadat bihi, da ta nemi fansa ta raba kanta da wannan. A wancan sati da ya gabata, haka ne ko ba haka ba, mun ka ce za a yi ruwan bama-bamai, ko ba haka nan ba ne? Cikin littafin Dama Gani, ko ba haka ba? To alkawali zai cika, dan kawai ne ce a'a mallan ya faɗa yalla ya manta, wani ma son shi kai in mance ce kaji ga ya mutane ƙarya. Eh, to a cikin littafin Dama Gani juz'i na 2 a shafi na 200, an gane ko, da 67, shafi na 267 a juz'i na 2, kaji na gaya maka. Amma in ka ji 267 a taba'ar da take hannuna, don kakka sai ka ce duk taba'a cikin guda ne. To bari ka ji abin da Imamu Dama Gani ya ce. Ya ce tafsirul anfusi, in ka ji al'anfus da annafsu cikin Qur'ani ala asharati aujuhin, ta zo da ma'ana kenan ma'anoni daban-daban 10. Yace na farko alqalbu, annafsu tana idza bi ma'ana alqalbu, zuciya. Minkum, wani lokacin kuma tana nufin waɗanda ke cikin ku, wani lokacin tana nufin al'insanu, shi karan kansa mutum gaba ɗaya.
Wani lokacin tana nufin ba'dukum yaqtulu ba'dan, sashen ku ya kashe sashi. Wani lokacin tana nufin ar-ruhu, ran mutun, ba wai jikin dan adam gaba ɗaya ba. Wani lokacin tana nufin ahlu dinikum, mutanen addininku. Wani lokacin tana nufin nafsul insan, ran dan adam. Wani lokacin tana nufin jumlatuhu, gaba ɗaya ɗinsa. Wani lokacin annafsu tana nufin al'uquba, azaba. Wani lokacin tana nufin al'ummu, tushe ko asali ko kuma mahaifiyar mutum. Wani lokacin tana nufin alghaibu, abin da a ɓoye. To ina na annafsu ta zo bi ma'ana alqalbu? Imamu Damaghani ya ce fa wajhun minha al-anfus, yani al-qulubu wa ma tahwa al-anfus, in yattabi'una illa adh-dhann wa ma tahwa al-anfus, ay wa ma tahwa al-qulub. An gane ko? To kaga wannan misali ne ya kawo maka, kamar inda Allah ya ce walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na an fasara shi qalbuhu, domin zuciya ita ke waswasi. Shi ko na biyu da an ka ce al-anfusu, an gane ko, ana nufin minkum, daga cikinku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ay minkum ko min jinsikum. Sannan na uku, annafsu tana zakkuwa bi ma'ana al-insan, dan adam. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, ay al-insan bil insan, in mutun ya kashe mutun a kashe shi. Sai abu na huɗu, tana zakkuwa da mi? Da yaqtulu ba'dukum ba'dan, sashen ku ya kashe shashi. An gane ko? Thumma antum haula'i taqtuluna, ai ba ana nufin ka kashe kanka ba, a'a, sashen ku yana kashe sashi. Don in ka ce mutum ya kashe kai ne, kamar ka ce doki kana ya caka maka ne, alhali ko ba haka suke yi ba. Mun gane wannan da kyau. Sai kuma na biyar, ya ce ana nufin rayuka, al-arwahu. An gane ko? Kamar yadda an ka ce walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim, sai an ka ce mi? Akhriju anfusakum, ay arwahakum, ku fitar da rayukanku. Shi ko na shidda shine anfusakum, ana nufin ahla dinikum, mutanen da kuke addini ɗaya. Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, sun kace kenan ala ahli dinikum, ko kuma iyalin ku kenan. Na bakwai shine anfusukum tana nufin nafsahu kenan, mutum da kanshi. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum, na an ce ku kashe kawunan ku kenan, kai da kanka da Allah ya ce ka kashe kanka. An gane ko? Na takwas, athaminu al'uquba, tana nufin al'uquba, wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, ay uqubatahu. To duk da yake nan ba a cewa ai tawilin nafsu a ce Allah bai da nafsu, amma dai tsoratarwa nan nafsahu ya ce tana nufin wato uqubar Allah. Amma sai mu ce a'a, ba a cewa tunda Allah ya itlaqin nafsu gare shi yana da nafsu. Muna ganewa? Sai kuma na tara, an nafsu tana nufin mi? Yace al'ummu, uwa. Yace laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Qissa Aisha, ya ce abin da ke bi ummahatihim khaira. Domin mi? Domin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam uwayen mu'minai ne, ko ba haka nan ba ne? Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To bi anfusihim, tunda hadithatul ikfina, sai malamai suka fassara da nan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Sai kuma na goma, annafsu, ya ce tana nufin alghaibu, abin da ya boyu. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Yace ta'lamu ma fi ghaibi, abin da ya boyu, wala a'lamu ma fi ghaibika, ban sa abin da ya boyu ba. Nan ma ba za ka fassara shi ba da cewa ba a cewa Allah yana da rayuwa, tunda ya itlaqin nafsu gare shi, magana ta riga ta kare. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. To kaji ma'anonin da kalima take ɗauka a cikin Alqur'ani. To a matsayinka da ɗalibin ilimi baka san wannan ba, an haɗi ka to maka ce babu, an ɗauko an kawo. Shi yasa in ka ji wani ya faɗa, ce a'a, a kawo dalili. In an ka jiya kun ga nan mun karɓi waɗansu, ba mu karɓi waɗansu ba. Amma kullum ka ce annafsu tana nufin rai, sai an ka ce a'a, Allah ya ce bani Isra'ila, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum, sai ce mi? Faqtulu anfusakum. Ya faqtulu anfusakum. Kaga ba Allah ne yana nufin ku ɗauki wuƙaƙe ku kashe kanku ba, a'a, ku yi yaƙi, sashen ku ya kashe sashi. Kuma sai ka ce ba ta ɗaukar wannan ma'ana. To kai ku ba ta ɗaukar ma'ana, in ka kawo aya kuma ka kuma a'a, ka yalla dai, babu wani yalla, ka tsaya ka gane karatu da kyau. Inni laka minan nasihin, kamar da yawanci ya ce ma Annabi Musa inni laka minan nasihin. To ka ji kalma ta annafsu, wanga kenan bam na farko kenan. Walau na cikin Damaghani, bam na farko alramma. Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al'azab. Sai sun ka ɓoye nadama, kuma mun ka ce sun ce wa asarru nadama, suka mi? Suka bayyana ta, domin sarra shine yayi farin ciki. To shi kuma farin ciki abu ne wanda ke yana bayyana. To.
To in ka ce ya bayyana, asarru sun bayyana, kenan alhamza ba ta, wato ba ta zan kishiya ba. Wani lokaci kuma alhamza tana zakkuwa mi ma'anar kishiya, tunda farin ciki yana bayyana sai a ƙara alhamza sai ya nuna kishiyar bayyana abu, sai zamanto ɓoyewa. Shi yasa wasu malamai sun ka fassara asarrun nadamata shine sun ɓoye nadama. Waɗansu malamai suka ce a'a, asarrun nadamata sun bayyana ta, saboda ita alhamza in an ƙara ta akan fi'ili tana iya ƙara mishi ƙarfi kuma tana iya zamantowa kishiya. Ban sani ko mun fahimce ni ba. Yawwa, daga nan na an ka samu wannan. Imamul Qurtubi ya ce wa asarrun nadamata da an ka ce sun ɓoye, ya ce wannan kafin azaba bala'i ya kai bala'i, amma idan an ka kai su cikin wuta sun ka ji zahin wuta, ya ce kai, sai su kasa haƙuri sai su bayyana. Imamul Qurtubi ya ce dalilin da ke nuna za su bayyana ta, dan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin, ya ce fa bayyana annahum la yaktumuna ma bihim, za su bayyana nadamar su. Ina fata an fahimce ni. Wa asarrun nadamata lamma ra'aw al'azab, sun ka ɓoye azab abin ga nadama lokacin da sun ka ga azaba. Wa qudiya bainahum bil qist, ko aka yi hukunci tsakankanin su bil qist, da mi? Da adalci. To a nan ma kafin mu je bayani, qudiya, menene qudiya alarma? Ha? An zartas. To suna ne da larabci, mi suna wanga fi'ili? Mabniyun lil majhuli. To yanzu wanda zai yin hukuncin nan Allah majhuli na? A ran mai bayani ne, bayani. Eh, faɗa mu da alarma mu ji bayani. To ala ayyati hal, qudiya in kace mabniyun lil majhuli, Ibnu Uthaymin rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya ce kuskure ne kace mafi'ili mabniyun lil majhuli, kace mai mabniyun lil maf'uli yahi. Amma waɗansu malaman lugha suka ce asalin shi mabniyun lil majhuli larabawa ke cewa, saboda idan aka yi abu ba a san wanda ya yi ba sai su ce kusira, kusira zujaju, in ba a san wanda ya yi ba. Kenan asalin shi Laraba suna amfani da shi lil majhul. Amma yanzu in ka zo sun ka ce yana iya hita daga asalin ma'anar shi li asbabin. To amma shi ko Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, me yasa ya ƙi yarda da a ce mai lil majhuli? Saboda in ka zo cikin shari'a zaka ce waɗansu nassoshi in ka fassara shi lil majhuli zai iya zamantowa shubhar da za ta kai ka kafirci. Domin nan kaga wa qudiya, an yi hukunci, bainahum tsakankanin su, sai an ka ce fi'ili mabniyun lil majhuli. A mabniyun lil majhuli, wa zai yin hukunci? Allah. To Allah ma majhuli na? Kaga Allah bai zama majhuli. Wa khuliqal insanu da'ifa. Menene wa khuliqal insanu da'ifa? A halicci dan adam. In ka ce khuliqa mabniyun lil majhuli, kenan ma wanda ya halicci dan adam majhuli na. Kaga lamari ya ɓaci. Ko ka ce mabniyun lil majhuli fil asl walakinahu yakhruju an aslihi, ko kuma ka ce a'a mabniyun lil maf'uli, ko mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu, ko mabniyun ala ma lam yusammi fa'ilahu. Kaji sunan shi. Wa qudiya, an kai hukunci. Gabanmu na biyu cikin Imamu Damaghani a cikin mujalladi na biyu a shafi na 136 ya ce tafsiru qada. In ka ji kalima ta qada da qudiya ta zo cikin Alqur'ani ala ashrati awjihin, tana ɗaukan ma'ana 10. Yace na farko alqada'u bi ma'anar wasiyya, tana zakkuwa da ma'ana ta wasiyya. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ay wa wassa rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ko ba haka nan ba ne? Sannan ya ce na biyu, duka ko da misali ko ne kawo yana iya kawo ayoyi daban-daban, amma ni sai in ba da ko da misali guda. Yace na biyu qada bi ma'ana akhbara, ba da labari. Ina fata an fahimce ni. Allah ya ce wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi, ay akhbarna bani isra'ila, wa qadaina ilayhi dhalika al-amra, ay ahidna ila lutin fa akhbarnahu. Ma'ana ta uku qada bi ma'ana faraga, ya ƙare, shine faraga ko. Fa idza qadaytumus salata, idan kun ka ƙare sallah, ko ba karan ba ne? Na huɗu ya ce qada bi ma'ana fa'ala, aikatawa. Faqdi ma anta qad, ay if'al ma anta fa'il. Na biyar qada bi ma'ana nazala al-maut, mutuwa ta sabko ko neman sabkan mutuwa. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka, ay liyanzil alaina rabbuka al-maut. Na shidda qada bi ma'ana wajaba, abu ya zan ya tabbata, ko ba karan ba ne? Qudiya al-amru alladhi fihi Tastaftiyan, ay wajaba al-amru. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, ay lamma wajaba. Sai kuma ma'ana ta bakwai, qada bi ma'ana kataba, an rubuta. Wa kana amran maqdiya, ay maktuban fil lawhil mahfuz. Sai na takwas, qada bi ma'ana atamma, ya cika. Falamma qada Musa al-ajala, ay atamma Musa al-ajal. Ko ba ka nan ba ne? Na tara, qada bi ma'ana fasala, yayi hukunci. Wa qudiya bainahum bil haqqi ko bil qist, duk akwai shi. Sai kuma na 10, qada bi ma'ana khalaqa, shine ya halicci abu. Fa qadahunna sab'a samawatin, ay khalaqahunna sab'a samawat. Kaji wanda dama gani ya ce, ban ce dole sai ka amsa ba fa. Kaji maganganun da ya kawo. To kai in ka ce zaka fassara shi yasa zaka jin malaman zaure lokacin su fassara ma kalma sabanin kai yadda kai kake so a larabci, saboda akwai siyakin da ake hankalta ma. Shi wanga littafin gaba ɗai bisa ga ka'ida guda na an ka rubuta shi gaba ɗai, wato al-mushtarakul lafzi, zahira ce ta al-mushtarakul lafzi min al-zawahir al-lughawiyya. Cikin yaren larabci, ba yaren larabci adda wannan ba, kalima tana iya ɗaukan ma'ana nawa, to sai a ce tana iya ɗaukan ma'ana kaza. Kuma wani lokacin saboda siyaƙin zance ne sai an hankalta ma as-siyaqu sabiq da as-siyaqu wani lokaci al-lahiq, ko ku hankalta ma as-siyaqu sabiq wal lahiq ma'an, sannan a fitar da ma'ana. Ba mu na nawa alarmu kenan yanzu mun kaitar na biyu. Wa qudiya bainahum bil qist, aka yi hukunci tsakankanin su bil qist da adalci. Har yanzu a cikin littafin alwujuhu wan nadha'ir na Imam Damaghani a safha ta 157 ya ce in an ka ce alqistu ala wajhaini, ya ce tana zakkuwa na bi ma'ana al-adlu, shine adalci. Yace kuma tana yi zakkuwa al-mailu, kalkata, wal jawru, da zalunci. Yace da in an ka ce alqistu, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Yace to na biyu kuma alqistu aljawru wal mairu, wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Sai dai nan abin da kamata mu gane shine in an ka ce alqistu shine zalunci, wancan wa ammal qasituna daga alqastu ne, shine wato zalunci, alqistu kuma shine adalci, kamar yadda mun ka kawo. To kaga ba komai ne zai faɗa ba sai a sallama mishi. Kuma na adalci sai a ce aqsata, domin almuqsitina ismul fa'il ne na aqsata yuqsitu iqsatan, ismul fa'il muqsit, ismul maf'ul muqsat. Shi ko wancan qasata ne yayi zalunci, sai zamanto ismul fa'il alqasitu. Mun gane wannan da kyau. Bari cewa karatun larabci bai da amfani. Karanta larabci ka gane shi, don ka gane Qur'ani da sunna. Wasila ce amma ba gaya ba. To wa qudiya bainahum bil qisti, an kai hukunci tsakankanin su bil qisti da adalci. Al qistu adalci, al qastu zalunci, al qustu turaren wuta. Wa hum la yuzlamun, sannan su ba za a zalunce su ba. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu mas'ala guda za mu kawo, sannan sai mu wuce don saboda bayanan suna da yawa. Wa qudiya bainahum bil qisti, an kai hukunci tsakankanin su bil qisti da adalci. A cikin littafin alqawaid al-usuliyya al-mu'athira fi masail aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin fiha, a safha idan ka duba ta 519 zuwa safha ta 527. Bainahum, shin bainahum yana koma zuwa gaba maza ko mata? To madalla, asali a zahiri bainahum na maza ne, amma nan za a yi taglibi janibin dhukuri ala janibil inath. To in za a yi hukunci, shin mutane ne kawai za a yi ma hukunci ko hadda aljannu, hadda dabbobi, ko ba haka ba? To aljannu fa arama a su ma ana musu hisabi. Wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. To akwai wata ka'ida mai muhimmanci ƙarƙashin wannan, shine al-aslu hamlul lafzi ala zahirihi. In lafazi ya zo a cikin nassi, to zahirin shi za a ɗauka, shine asali, hatta yarida dalilun sarifun ilal ma'anal mu'awwal, sai in an samu dalilin da zai sa a juyar da wannan lafazi daga ma'anar shi ta asali. Kun san masu tawili kullum sai su ce su yi tawili ko? To ba tawili abba ayi ba, kafin ka ce lafazin gaba zahirin shi ake nufi ba, sai ka mi, sai ka kawo dalili. Don saboda asalin lafuzza na alqur'ani da sunna, ko ba haka nan ba ne, asalin magana shine mi haqiqa. Kafin ka ce wanga lafazin za a yi tawilin sa, to sai ka kawo dalili. To wannan yana da alaka da wannan aya kai tsaye. Ina tasirin wannan ka'ida? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, hadisi na Abu Huraira, la taqumu as-sa'a hatta yuqbada al-ilm An gane ko? Wa takthura az-zalazil wa yataqaraba az-zaman wa tadhhar al-fitan wa yakthuru al-harju, harju da hababba da ra'un da jimun, an gane ko? Al-qatl hatta yakfida fikum al-mal. To kaga wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahih al-Bukhari, yana cikin sahih Muslim. To da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani zai yi kusa, sai wasu sun ce abin da ake nufi za a ɗebe ma lokaci albarka. An gane ko? Sai malamai na aƙida suka ce a'a, an gane ko? Ba sai mun cewa lokaci za a ɗebe mai albarka ba, a'a, lokacin ne ma ya taqarabu zaman, in kiyama ta kusanto lokaci zai matse, sai kaga awoyin suna, wato lokaci yana jujjuyawa da gaugawa. Kaga da ka tai zuwa ga tawili ka ce a'a, albarka za a ɗebe ma lokacin ko kaza kaza, sai ka ce a'a, a bar shi a asalin shi. Ai inna Allaha, alhamdulillah ala kulli hal, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Karkashin wannan ka'ida kuma, shin za a yi ma dabbobi hisabi ko ba a yi musu hisabi? Don Allah ya ce mi wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Za a tado su dabbatin, kaga ya shafi kowace mi, kowace dabba. Sai waɗansu sun ce ai ba za a yi ma dabbobi hisabi ba. Muna ganewa? Sun ka ce to ai su ba a yi musu taklifi ba, shi yasa babu hisabi akan su. Sun yi tawili ko ba su yi tawili ba? To amma hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama hatta yuqada ko yuqadu lish-shatil jalha min ash-shatil qarna al-jalha. Akuyar da ba ta da ƙaho za a yi mata hukunci, a yi kisasi daga akuyar da take da mi, take da ƙaho, daga alƙarnu na sai an ka ce ƙarna. To kaga asali za mu ɗauki mi, za mu ɗauki shi alal asl. Da wannan ne mafi yawanci turawa suke zuwa da su da yan filosofi, sai su ce a'a, ai aya kaza ba haka take nufi ba. Ƙarshe sai a yi mi, sai a daina aiki da lafuzan nassi. Dan nan na yan batiniya da gulatu sufiya da falasifa da yan ramziya sai su ce ai lafazin ga sallah ba sallah ake nufi ba. Kaga an yi banna. Ƙarshe sai abin ya kai ga mutum gami ga kafirci. To don haka nan lalle tabbas tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi ma dabbobi hisabi, za a yi musu hisabi. Wanda ya ce a'a, wai abin da ake nufi wai da an ka ce za a yi adalci ne, wai ma'ana a nuna maka adalcin Allah mubalaga ne ma, ko da dabbobi na sai ya yi musu adalci. Wannan ba gaskiya ba ne. Domin al'asulmi hamlul lafzi alami ala zahirihi. To wa qudiya bainahum, ga inda mas'alar ta zo, za a yi hukunci tsakankanin su kenan, bainan nasi wa bainal jinni wa baina ad-dawab wal haywanat. Don haka kaka ce bainahum ya tsaya ne akan mi. Haka mas'ala ta uku ƙarƙashin wannan, inda Allah ce wa nad'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah, da Allah ce wal waznu yawma idhin al-haqq faman thaqulat mawazinuhu. Sai mu'tazila sun kace ai mizani da ake nufi ba irin wai irin wannan mizani ne a duniya ba. Abu na farko za a auna mutum, abu na biyu za a auna ayyukan shi, abu na uku za a auna takaddun shi na aiki. Duka waɗannan nasoshi sun tabbata. Sai mu'tazila sun ce a'a, ai lahira Allah bai buƙatar sakeli, kai na kake buƙatar sakeli. Don haka ba a wai da an ka ce wa nad'ul mawazina ba ana nufin mizani daban-daban ba. Na farko dai sun ce mawazin kawai kowa mizani guda gare shi. Na biyu sun ce kuma a'a, mizanin wai ba za a ɗauko mizani ba irin wannan na duniya, kawai kinayatun anil adli, za a yi adalci. To kaga wannan duk ya saba mu zahirin lafazin alqur'ani. Sai mu ce a'a, mawazin jam'i ne, kowane mutum yana da nashi mizani, za a auna shi, a auna kuma mizani na aikin shi a auna shi, kuma mizani na takardun shi kuma a auna. Sannan cewa a'a babu mizani da Allah ya ce wa nad'ul mawazina ai kinayatun anil adli, za mu yi adalci ake nufi, ba gaskiya ba ne. Ina fata an fahimce ni. Sai su ce to ai Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, sai mu ce na abin da ake nufi ba su da wani matsayi da kima a wajenmu. Domin in ka ce la uqimu li fulanin waznan, ba kana nufin ba bai da nauyi, kana nufin a'a kai a wajenka bai da kima. Mun gane wannan. To wa qudiya bainahum bil qisti, za a yi hukunci tsakankanin su da adalci, wa hum su la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba, ba za a zalunci mutane ba, ba za a zalunci aljannu ba, ba za a zalunci dabbobi ba, domin mun ce bainahum hadda dabbobi sun shiga a cikin shi. Haka ne ko ba haka ba? Malam, mu je aya ta gaba, sai Allah ya ce mi.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن الله
Na'am.
ألا إن لله ما في السماوات.
أكثرهم لا يعلمون.
Na'am, kamar yadda Ibn Ashur muke tafiya cewa da shi muke galibi wato farawa game da bayyana abin da ya shafi ilmul munasabat. Ita wannan aya ala, sai Ibn Ashur ya ce tazyilun, mun faɗa cewa azzailu da larabci shine mi? Wutsiya, amma na ana nufin cika bayani, saboda idan kai ya wuce ai wutsiya matsan mi cike ciko ne, ko ba haka nan ba ne? Don ka gane uslubi ne na malamai, wato in baka san abu wani ce tazyilun, wutsiya akwai cikin Qur'ani? Babu wutsiya cikin Qur'ani. Wani ce kuma shirme ne, ba shirme ba ne, uslubi ne na bayani, ko ba haka nan ba ne? Ko ba haushe sai ka ji in al'amari na kace kai wannan al'amari ya girma, sai ce ma kunne ne, mine ne, jakkan na baya. Kaga na ai ba zancen jaki ne yake nufi ba, kai ne baka gane usulubin ba. To shi yasa da yawan mutanen da ba su karanta ilimin nahwu da sarfu da balaga da adab ba, sai ka iske wajen lokacin suna da wato nauyin fahimtar inda an ka sama gaba, domin shi yaren in baka san shi da kyau ba, ba za ka fahimci alkur'anin da kyau ba, ko ba ka nan ba ne? Mun sha faɗar irin wannan, likulli lugatin khasa'is, kowane yare yana da nashi uslubi. Alaramma, yanzu misali idan nice maka fassara min sanaj'alu sirwalan wahidan, za mu sa wando guda. Idan ka ce ma balarabe sanaj'alu sirwalan wahidan, zai gane? Eh, tambaya nake yi. Kaga balarabe in ka ce mai sanaj'alu sirwalan wahidan, za mu sa wando guda da kai, sanaj'alu sirwalan, intabe, sanaj'alu sirwalan wahidan ma'aka, eh? Balarabe sai ya koma tambaya miyan sanaj'alu sirwalan wahidan, ko ba ka nan ba ne? To in ka ce da larabci ibnul hawa, Alaramma, dan iska, ko ba ka nan ba ne? To balarabe shi na gane dan iska? Akwai wani malami ana fassara hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa khamsu fawasiq, ko ba haka nan ba ne? Akwai fasikai guda biyar ana kashe su fil hilli wal haram. Sai an kace fasikai, sai ce ku bar fassara da fasikai, don shi fasiki ya ce kamar larabci na, tunda daga fasaka ne yafsuku, ya ce yan iska ake cewa. Muna ganewa? In ka ce ma balarabe na asali ibnul hawa, in dai ba yana jin Hausa ba, bai gane ba abin da kace, sai ce me ibnul hawa? Eh, fils devant, irin larabcin ga Faransa ga na mutanen mu, ce fais attention, fils devant. In ka ce ma baturen Faransa fils devant, est-ce que yana ganewa? Baya ganewa. To li kulli lughatin khasa'is. Idan baka karanta adab da balaga da nahwu da sarfa, irin waɗanda abubuwa ba za ka fahimce su ba. To Allah ya kyauta. Ibnu Ashur ya ce tazyilun, mato cikon magana ne kenan. Yace tanhiyatul kalam al muta'alliq bi sidqir rasul wal qur'an. An zo ƙarshen wurin da za a bayyana wato gaskiyar manzo annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma alqur'ani, wa ma ja'a bihi min alwa'id, da abin da ya zo da shi na tsoratarwa na azaba, wa taraqqubi yawmil ba'thi, da jiran kuma ranar da za a tayar da mutane, wa yawma nuzulil azabi bil mushrikin, da ranar da azaba za ta sauka ga mushrikai. Yace wa hadha ishtamala wa qad ishtamala hadha at-tadhyil, wannan tadhyil kenan cikon magana ya kumshi ala mujmali tafsiri zalika al-gharad, wato a dunkulen abin da wannan manufa ta kumsa, duk abin da ya zo na tashin alkiyama da abin da kafirai suka ƙaryata ko suka yi nuna a yi kaza, misali su ce a kawo wani alkur'ani, ko su ce alkur'ani sihiri ne, ko su dai wasu abubuwa da suke shakkar ƙudura Allah. To wagga aya sai ta zo ta yi ciko, ku saurara, ala inna lillahi ma fi samawati wal ard. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai nawa ne? Na Allah. To don haka duk abin da kun ka gani Allah ya yi shi, kuma babu abin da ya gagari Allah. In kuna ƙaryata Qur'ani ku yi hattara, dan Alƙur'ani magana Allah ce. Sannan ba za ku iya rinjaye Ubangiji ba. In kuna ƙaryata kiyama, wallahi ku sani duniyar nan da lahirar nan na Allah ne. In an ce muku za a tashin kiyama, kuna ƙaryatawa, ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Suna cewa yaushe ne, mata hadhal wa'adu in kuntum sadiqina, to inna lillahi ma fis samawati wal ard. Wa yaquluna laula unzila alayhi ayatun min rabbih, ko ba kana ba ne? Inna lillahi ma fis samawati wal ard. Sai da mun tomi tadhyil, ma'ana cikin magana ne. To kaji abin da shi Ibnu Ashur ya tafi akan shi. To ala nan mai za mu fassara ta da Hausa? Ko saurara, harfin tambihi ko dan Qur'ani ne ya ce wai malamai sun ce wai alif lam mim ba ta da fassara, alif lam ra ba ta da fassara, ce ƙarya ne, ba su sani ba ne. Yace ja aya Alaramma. Alaramma ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Yace ku saurara, Allah yana magana.
San su abu suka yi hadda kira'o'in da suka yi ba a yin su. Eh, Allah ya kyauta. To ka ji ma'ana alif lam mim al-ramma, ba wai ka ce Allahu a'lam bi muradihi bi zalika ba, ko ka ce tushiru ila al-i'jaz al-qur'ani ko sun ka ce alif lam mim ma'ana shi ku saurara Allah yana magana. Ka gani? To yanzu amma inda zaka duba cikin littafin al-itqan fi ulum al-Qur'an, babi na adawat allati yahtaju ilayha al-mufassir, sai kaga ala ya kawo mata ma'ana. Sannan kuma idan ka duba cikin littafin abin nan, ban sani ba in ban manta ba, ina ganin Ibn Qutayba, in ka diba cikin ta'wil mushkil al-Qur'an zai kawo maka. Amma yanzu cikin tafsir al-Qurtubi za mu ɗauko ma'anarta. Imam al-Qurtubi ya ce ala kalimatu tanbihin, kalima ce ta faɗakarwa lissami'i, ga mutumin da yake saurare, tuzadu fi awwalil kalami, ana kawo ta. Nan ya ce tuzadu ba shi na nufin an ƙara cikin Qur'ani ba, in tabe ma'ana ana kawo ta, sai kai hattara dan kaka ce malamai sun ce cikin Qur'ani akwai za'id. Yace tuzadu fi awwalil kalami ai intabihu, ku faɗaka. To shine sai malaman zo sai sun ce ku saurara, lima aqulu lakum. Nan ya ce lima aqulu lakum, ina ganin ko kuskuren taba'a ne an kai ko mantuwa ce, domin ya kamace intabihu lima aqulu lakum, ba lima aqulu lakum ba, domin in ya koma lima aqulu lakum ya koma ta'li. An gane ko? To ka ji ma'ana ala, ku saurara, ko ba ka nan ba ne? Shi yasa an zo ana karatun hadisi sai a ce ala wa inna li kulli malakin hima, ba ka nan ba ne? Wani bi ma yara waƙa su kai, sai a ce ala, ku saurara, wa inna li kulli malakin hima, lalle kowane sarki yana da iyakokinsa. Karatu na shi yaro wani bi idan an kamar da abu kamar dan wake-wake ya haijin daɗin shi. Eh, ba ma yaro ba yanzu, har da manya ma su ma suna son haka. Eh, sai an hada da dubara. To yanzu sai mu dawo cikin abin nan, tafsirin Jalalai ne, mu samu ɗaiɗaikun kalmomi kafin mu je zuwa ga wato fassara abin da waɗannan kalmomin sun ka kumsa. Mai Jalalai da an ka zo ala inna lillahi ma fi samawati wal ard, kaga bai kawo komi ba. Kenan ala, ku saurara, inna lillahi, lalle ya tabbata na Allah ne, ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wal ardi, nan aljinsiya ce, da ƙasai, dan kakkace da ƙasa, domin in kace ƙasa, ƙasa nawa akwai? Bakwai. To kenan ƙasa guda in ka ɗauke ta al'ahadiyya, to su ƙasa guda shidda abin da ke cikin su nawa na? Na Allah na. To na al sai ka ce mina na Allah ma jinsiya, sai ka huta, jinsin ƙasai, dan akwai ‘yan ta'adda. Eh, ala inna lillahi ma fi samawati wal ard, ala, ku saurara, inna wa'dallahi, lalle alƙawarin Allah, bil ba'thi, na tayar da mutane da Allah ya ce zai yi, wal jaza'i, da mi sakamako, sai ce mi haqqun, gaskiya ne, ai sabitun, abu ne tabbatacce, walakin na aktharahum, sai dai da yawan su, ai annas, mutane, la ya'lamuna, busan zalika ba wannan. Na fata an fahimce ni, da yawan mutane ba sani ba. Amma matsalar me ya kawo musu wannan? Me ya kasu sun busan da akwai kiyama ba? Saboda sun bi shedan. Domin Allah ya halicce ka kuma ka ce Allah ba zai iya tayar da kai ba, kaga kai mi wanga ai ko a hankali ka duba ka san dai wannan mutum ya kama hanyar da ba mai kyau ba, tunda bai yiwa a ce wanda ya abu ya kasa gyara shi. Misali da nake bayarwa yanzu, mota idan aka yi ta ta lalace, sai aka kai ta kamfani, sai an ka ce kamfanin bai iya gyara ta, akwai kuskure ko babu? To dan adam can da babu ka Allah yi ka, yanzu cikin ka lalacewa na yi an kasa cikin kasa, to menene zai gagara Allah kuma ya sake halitta shi a hankalce? Mun ji wannan da kyau. Na'am, la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Gashi nan, awwal qad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun afa ayina bil khalqi al-awwal bal hum fi labsin min khalqin jadid. Eh, Allah duka wannan cikin Qur'ani zaka iske wannan. To sai mu zo zuwa ga masailkin da ke ƙarƙashin wannan aya. Alramma, bari mu ɗauki mas'ala guda biyu, guda ta balaga a balagantance, guda kuma ta aƙida a aƙidance. Sannan sai mu ruhe da bam guda cikin dama gani. Alramma, haka nan yana karatun yake, masadir da maraji sai ka riƙe su, ka san inda suke. Mas'ala da ta zo sai ka ɗauka. To da wanne za mu hara, alramma? Da dama gani za mu hara, ko mu fara da balaga, ko mu fara da aƙida? Eh?
A cike da dama gani. To yanzu bari mu fara da balaga. Eh, dan na ji wasu suna son ayi balaga. Eh, dama ganin nan sun fara jin bama shi sun fara yawa. To bari mu fara ba ko ni littafin na at-ta'birul qur'ani. Hau. A cikin littafin at-ta'birul qur'ani, duba ka gane shi da kyau kai mai kallo. Yawwa, na ustadu Dr. Fadl Samarra'i, taba'a ta Dar ibn Kathir, a shafi na 100 wato da 13 bayanin zai fara. An gane ko? Har zuwa ina ganin ya kai shi shafi na ɗari da abin nan 119. To kaji inda ya fara bayanin. To ga balaga ta wadda annan. Imam ko mu ce ad-doktor ko ustadu doktor Fadl Samarra'i ya ce cikin Qur'ani wa min tarifi dhikri wal hasfi fil Qur'anil Karim, yana cikin tarif, ma'ana abu mai ban mamaki. An gane ko? Cikin Alqur'ani mai girma, dhikrul mawsuli wa hasfihi. Wani lokaci Qur'ani sai shi faɗi al-mawsul, yana nufin asma'ul mawsula, wani lokacin sai ya shafe ta. Yace bari in baka misali, yake cewa faqad zakara al-Qur'anul Karim lisma al-mawsula fi mawatina, ko ba haka nan ba ne? A waɗansu wurare Qur'ani ya faɗi ismul mawsul wa hadafahu fi mawatina ukhra, sai ya shafe shi a waɗansu wurare. Faqad qala marratan lahu ma fis samawati wa ma fil ardi bi takrir ismil mawsul. Kaga ma fis samawati wa ma fil ardi, ma nawa kenan? Biyu. Wa qala marratan lahu ma fis samawati wal ard falam yukarrirhu. To shi ko in an ka ce Qur'ani ya maimaita abu, kaga wani sai ce kai wajen har da ka riƙe inda an ka ce ma fis samawati ma fil ardi, ka ce ma fis samawati ma fil ardi, ko ga ba ne? Inda an ka ce ma fis samawati wal ardi, ka ce ma fis samawati wal ardi. To an ka ce to menene hikima, sai ka ce kai haba, babu wata hikima dai, haka na Allah ya ga dama, ka take kwancin ka, ko baka nan ba ne? Amma malaman da suke ma Alqur'ani hidima suka ce a'a, akwai hikima. Sun ka ce cikin Bakara Allah ya ce lahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanituna. A cikin Ankabut ya ce ya alamu ma fis samawati wal ardi, bai ce ma fil ardi ba. Sannan a cikin Suratul Hashr ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Amma cikin Suratul Hadid sai ce sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi, ko ba ka nan ba ne? To wai menene hikimar da ta sa Alqur'ani yake yin wannan? Yace waɗansu za ka ganin cewa kawai su ce kai babu wata dogon ma'ana. Yace amma idan ka kalla za ka gane akwai hikimar da ta sa Qur'ani yake yin wannan. Ina fata an fahimce ni. Ya sun ka ce fa innahu idza qasada tansisa ala al-afrad, idan Qur'ani yana son ya ambaci ɗaiɗaiku, zakara al-mawsula, sai ya kawo mausul. Ma'ana in kaga Qur'ani ya kawo ma kuma ya sake kawo wa ma, ko kaga ya kawo man ya ƙara kawo wa man, to yana son sai yayi bayani ne, ya fayyace bayani game da abin da ma ɗin nan ta kumsa ko man. Amma in kaga bai kawo shi ba, to galibi ba zai yi bayani kan wannan ba. Ba sani ko mun fahimta ba. To bari a ba da misali, wani yana cewa kai ni dai harka ban gane ta ba. Sai Allah ya ce a cikin suratul abin nan, suratul Az-Zumar, wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati, sai ce mi, wa man fil ardi illa man sha Allah. Kaga nan ai ya faɗi man so nawa? So biyu. To daga nan sai bayanin yan wuta da yan aljanna ya shigo. Ka gani? Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyyina wash-shuhada wa qudiya bainahum bil haqq wa hum la yuzlamun wa wufiyat kullu nafsin bil qist. Yana cikin Yunus al-Ramma. To ka gani? To amma a cikin suratu abin nan, cikin suratul abin nan, cikin suratul al-Mujadila, Allah ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ko kaga da ce ma fi samawati wa ma fil ard ya maimaita ta saboda ya son ya nuna maka kewaye wa ilmi, sai ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ina fata an fahimce ni. Ma'ana dai da kaji ya ce ma fi samawati wa ma fil ardi, yana son yayi bayani ne akan bayani fayyatacce akan abin da ya shafi halitta. Kaga a cikin suratu Saba ya ce alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, sai ce mi, wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Ina fata an fahimce ni.
Amma cikin Baqara da ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada bal lahu ma fis samawati wal ardi, tace mi? Kullun lahu qanituna badi'us samawati wal ardi. Kaga bai shiga zancen bayanin halitta ba. Mun gane wannan? Kaga misali da ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi a cikin wato Ra'ad, ya ce taw'an wa karhan, sai ce mi? Wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Kaga nan da ya ce man fis samawati wal ardi, ai bai maimaita ba, kaga bai bayanin mutane ba. Amma da ya zo cikin Suratul Hajj ya ce alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wad dawabu wa kathir wash-shajaru wad dawabu kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-'adab wa man yuhni Allahu ma lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. To kaji balaga ta Alqur'ani. Ma'ana dai abin da ake son a ce, duk in kaga ya maimaita ma to ko man, to zai yin bayani ne, yana son ya fayyace bayani. Wanga galibi na a cikin Alqur'ani. Muna ganewa? Idan kuma kaga bai maimaita ba, to bai da buƙatar ya fayyace bayani kansu. Ɗauka misali a cikin suratul abin nan, Suratul Hadid, da ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati, sai ce mi? Wal ardi wa huwa al azizul Hakim. Kaga wal ardi ko, sai ce lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir huwa al awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Kaga ba idan can halitta ba. Amma yanzu in ka ɗauki Suratul Hashr, ko ba haka nan ba ne? An kawo ma fis samawati ma fil ardi, dama sabbaha masu ma fis samawati ma fil ardi, ita Hadidi ita ce adda wal ardi. Amma Hashr wa ma fil ardi ne, ko ba haka ba? Saffi wa ma fil ardi ne, ko ba haka ba? To dukkan su sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al azizul Hakim huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi min diyarihim. Sabbaha lillahi ma fis samawati ma fil ardi wa huwa al azizul Hakim ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. To don haka sai ka gane balaga ta Alqur'ani. Ya kawo misalai da dama dai, ni dai na dan baka misali ne. Don haka sai ka riƙe wannan bayani ne nawa da ya shafi mi alarma balaga. To yanzu sai mi kenan? Aqida. Kai alarma, ai bayanin aqidan nan ko? To a cikin littafin Alqawaid al-usuliyya al-mu'athira fi masail aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin fiha. Ina fata an fahimce ni. Kadiba tun daga shafi na 315, ina fata an fahimce ni, sai ka zo shafi na 325, safaha nawa kenan? 10. To bari ka je da bayanin shiki, ba dogon bayani zan yi maka ba. Yace ƙa'ida, ka gane ita wato alqawaidul usuliyya suna shiga har cikin ilimin aqida, suna shiga cikin tafsiri, kuma suna shiga cikin ilimin hadisi don a fahimci hadisi, don a fitar da hukumce hukumce. Riƙe, ya ce ƙa'ida ma al-mawsulatu tufidu al-umum. Ma al-mawsula tufidu madha? Domin an ce ala inna lillahi ma fi samawati wal ard, a nan kaga ma nan mausuliya ce. In an ce ma mausuliya, ita ce wadda kana iya cire ta ka kawo allazi wurinta. Kaga ala inna lillahi ma fi samawati, kana iya cewa ala inna lillahi allazi fi samawati. To ita wannan ma al-mausuliya tufidu madha? Tufidu al-umum. In an ce yusabbihu lillahi ma fi samawati, duk abin da ke cikin samai da kasai ai ya shiga ciki. Muna ganewa? To amma nan al'umum ana iya takhsisin shi. An gane ko? Tunda an ce ma fi samawati umumi na ko, to alar ma ya kamata a yi takhsisin shi ko in akwai takhsisi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, sai a ce to banda kafirai, domin su ba sa tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Ka ji takhsisin da zaka yi alar ma ga wani ya darmi ka. Eh, to yanzu ya za mu gane wannan tana da tasiri game da aqida? An gane ko? Waɗansu sun ka ce ai ba za a karɓi khabarul ahad ba, ko ba ka nan ba ne? Sun ka ce khabarul ahad in ya shahi aqida ba za a karɓe shi ba, ko kaza ko kaza, ko ba ka nan ba ne? Sai mun ka ce a'a, wannan ya saba ma Alqur'ani. Allah ce wa ma atakumur rasulu wa ma nahakum anhu. Khabarul ahad shi daga cikin abin da ya zo daga wajen manzo ko bai daga ciki? Shikenan. Don haka a aqidance alramma ما تفيد العموم لا يرد من الأحاديث الصحيحة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم شيئا. Mun ji wannan ƙa'ida ta biyu. Ka san Mu'tazila da Khawarij suna cewa wanda aikata kaba'ira, su Khawarij sun ce ya kafirta, ko ba ka nan ba ne? Kuma Allah ba zai gafarta mishi ba. Su kuma Mu'tazila sun ce manzila bainal manzilataini, ko ba haka nan ba ne? To sai mu ce ma tufidul umum. Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru Ma duna zalika liman yasha, ma tufidul umum, dukkan abin da ya zamanto ba shirka ba ne ya shiga ƙarƙashin wannan. Dan haka ka ce dole Allah ba zai, in ba dargar dan adam ba, Allah ya ce yana in ya ga dama yana gafara, ka ce Allah bai gafara. To kai ku kai a matsayinka nawa? Ko ka koma irin Amerika ga shedaniyar duniya mai zuwa tana mamaye ƙasashen mutane, tana kama shugabannin ƙasashen mutane, ka ce Allah ba zai yi ba, kai a matsayinka nawa? To don haka aqida ta ahli sunna, ko da mutum yana aikata kaba'ira, in Allah ya ga dama yana mi, yana gafarta mishi, bi dalili anna ma tufidu al-umum wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Karkashin wannan kuma, abin da mala'iku suke rubutawa, shin mala'iku suna rubuta bakin abin da ka faɗa ne da abin da ka aikata, ko abin da ke cikin zuciyarka? Abin da ke cikin zuciyarka in ka aikata shi wanda bai da kyau, to ana rubuta shi ko ba a rubuta? Ba a rubuta. To yanzu ya za a yi kenan? Tunda Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi. To abin da ke cikin zuciya fa kuma Allah ɗaya sa abin da ke cikin zuciya. Ba sa rubuta a ramma. Sai malamai suka ce a'a, za su rubuta, don Allah ya ce wa inna alaikum kiraman ya'lamuna ma taf'aluna, ma tufidul umum. Idan zuciyarka ta aikata abin da bai da kyau, Allah zai sanar da su sai su rubuta. Ni faham tau ka ji da magana take. Mun gane ko? Eh, ana ranmu da haka sai a yi hattara. To sannan kuma sai malamai sun ka kawo wata mas'ala. Shin idan ɗan adam, ma al-mausula tufidul umum, tana da alaka da aqida, shin wai da an ka ce ɗan adam ana ƙara mishi kwanuka idan yana sadar da zumunta, kamar hadisi na Anas bin Malik radiyallahu an, wanda ya zo cikin Sahih Bukhari, ya zo cikin Sahih Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi ko aw yunsa lahu fi atharihi, wata riwaya wa yunsa lahu fi atharihi, falyasil rahimah, ya sadar da zumunta. Sai dan Qur'ani ya ce to kai kajiya, wai wani hadisi ya ce wai ana ƙara ma mutum wai kwanaki, bayan Allah ya ce idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Wannan hadisin ƙarya ne. To shi ko inda yake da wauta sai shi ƙaryata Qur'ani bai sani ba don ya ƙaryata hadisi. Muna ganewa? Ma mausuliyya tufidu madha? Al-umum. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Allah ne in ya ga ba fa'alu lima yuridu na ba, la yus'alu amma yaf'alu. To kai gashi na Allah ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. In Allah ya ga dama ya ƙara ma mutum sai ya ƙara mai. Shekarun nawa ne? Dan adam nawa ne? To waye isa ya hana Allah ya ƙara in yayi niyya? A alƙur'anance. Eh, sai abu na biyar wajen ala inna lillahi ma fi samawati ma fil ard, ma al-mawsuliyya tufidu al-umum. Wata rana al-sheikh al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami' al-muslimin yana tafsiri, sai wani ya bijiro masa da tambaya, ya ce shin wai akramaka Allah, idan mace ta zamanto ya aljanna, an gane ko, kuma ba ta yi aure ba a duniya sai ta mutu, to kuma ba ta da miji, kaka za a yi? Ko mace ta yi aure amma mijinta bai shiga aljanna ba, to ya za a yi da ita? Kaga mutane suna da rikici. Duk da yake mun san cewa in miji ya shiga aljanna, mata ta shiga aljanna, ai yan aljanna ne ko? Amma in ta yi aure mazaje daban-daban, wasu sun ce mijinta wanda ya fi samun babban matsayi shi za a bata. Wasu malamai suka ce a'a, mijinta ne wanda ta mutu a hannunsa, ko da shi da adda ƙaramin matsayi. Kuma hadisi yana cikin Silsilatul Ahadithu Sahiha na Sheikh Nasiruddin Albani cewa ita tana zama ne ga mijinta na ƙarshe. Muna ganewa? To amma mace da bata taba aure ba sai ta mutu kuma ta shiga aljanna, sannan ko kuma a'a, an aure ta amma mijinta bai shiga aljanna ba, kamar matar Fir'auna. Eh, a alƙur'anance Fir'auna dan wuta na ko, ita ko aljanna ta, to yanzu ya za a yi? Sai an ka tambayi Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ya ce to shi yanzu bai tuna wani dalili, amma zai yi aiki da ka'ida ta usulul fiqh. An gane ko? Shi yasa shi ilimi akwai karanta mas'ala, akwai kuma sanin ka'idodin da za su taimaka wajen mi istinbatin mas'ala, al-malaka al-ilmiyya. Uthaymin ya ce za ta samu miji tabbat, don Allah ya ce walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'una, ma tufidul umum. Kuma Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yunu wa antum fiha khalidun. Yace don haka sai ta samu miji. Alaramma, to kajo da magana take. To ala inna lillahi ma fis samawati, Lalle ku saurara, abin da ke cikin sammai, wal ardi, da abin da ke cikin ƙasai ko, lillahi, na Allah ne, ai tabbatacce na. Qad asalin magana ala ma fi samawati wal ardi lillah, sai ya at-taqdim wa at-ta'khir li yufida madha? Li yufida al-hasr, na Allah ne shi kadai. To yanzu wannan ya ce to ai mutane suna da wani yankuna, a ce shugaban kasa kaza, yanzu irin su Donald Trump shine shugaban ƙasar America, to kuma an ce duka na Allah ne, sai a ce a'a, dan musu na Allah yayi. Qul illahumma malikal mulki. Mi ke nuna mulki na Allah ne? Donald Trump an kada shi zaɓe, ya ce bai yadda ba, kuma sai da an ka kai shi kasa, kuma aka fitar da shi tsiya-tsiya daga White House. Wanda yake nuna maka nawa ne? Na Allah ne. Abin da yake nuna maka duniya ta Allah ce, Allah ya ta da wuta a garin Los Angeles kuma sun ka kasa kashe ta. Yana nuna nawa ne? Na Allah subhanahu wata'ala ne. To ala inna lillahi ma fi samawati wal ard. Imamu Damaghani a cikin littafinsa Al-Wujuh wan Nadha'ir a mujalladi na farko, wato a shafi na 103, sai ya ce idan kalima ta zo ta al-ard, kalima ta al-ard a cikin Alqur'ani, ya ce ala 14 wajhan, ma'ana 11 ta ka ɗauka. Yace na farko al-ardu bi ma'ana aljanna, ƙasa aljanna, an gane ko? Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha. Nan waccan ƙasa aljanna aka nufi. Kana ji Allah ko? Yace kuma al-ardu tana zakkuwa Baitul Maqdis bi Sham, wa awrathna al-qauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Yace na uku al-ardu tana nufin Madina, an gane ko? Khassatan, an gane ko? Ardul Madina khassatan, ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Nuna ana magana da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kina, an ce su yi hijira su tai Madina. Na huɗu ya ce al-ardu, ya ce yana ana nufin Makka, awalam yarau anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha. Na biyar in an ka ce ard ana nufin ƙasar Misra, qala ja'alni ala khaza'inil ardi, ya ce inni hafizun alim, nan na ƙasar Misra ake nufi. Na shidda al-ardu bi ma'ana al-islamu, abin nan ardul Islami khassatan, ana nufin ƙasar da musulmi suke da iko akan ta. Qalu ya zal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard, kenan ƙasar su da suke da iko akan ta. Na bakwai in an ka ce al ardu ana nufin jami'ul ardin, dukkan ƙasashe, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, nan ta shafi dukkan kasa. Na takwas al ardu ya ce yuridu bihi al qabru, ana nufin kabari. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law tusawwa bihimul ardu, ay al-qabru, daga nan a maida su. Na takwas, na tara ko ya zamanto in an ce an daidaita ka da kasa kenan ta koma maka kabari. Na tara ya ce al-ardu at-tihu, an gane ko? Shine wato ƙasar da an kai ɗemuwa. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi. Sai kuma na 10 al-ardu ana nufin al-qiyama, ƙasar al-qiyama, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ƙasar qiyama kenan, wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha. Na 11 al-ardu tana nufin al-qalbu, ya ce an juyar da abu, an gane ko? Abin da yake al-qalbu ana nufin zuciyar dan adam, kamar inda Allah ya ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard. Nan misalin zuciyar mumini ce ake basuwa, domin kamar ana nufin ayoyin Alkur'ani kamar ruwa ne, in sun sauka ga zuciyar mumini za su yi amfani. Shi yasa waɗansu malamai suka ce al-ardu na alqalbu ake nufi, amma musilatul ardu bil qalbi ne. Sai kuma na 12 in an ka ce al-ardu ya ce sahatul masjidil jami'i, kenan hilin masallaci, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, kaga sai fassara shi da ke wato gehen masallaci, amma nan ana iya ɗauka shi kawai ko shiga cikin gari. Sai na 13 shine al-ardu ana nufin al-qadamu, ko dudduke kenan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ay bi ayyi qadamin tamut, baka san da wace kafa ne zaka mutu ba Alaramma, amma dai bi ayyi ardin tamut a ɗauke shi a matsayin ƙasa. Sai na 14 al-ardu ya ce yuridu bihi al-islamu wa fihi al-kufru, ƙasar da ana iya samun wato ƙasar da akwai musulmi akwai kafiri a cikinta. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, al-muradu bil ardi kina al-islam, ƙasar da akwai musulunci. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki, ya ce al-ardu alladhi shamilahu da'watu Nuh, dan wasu sun ce Annabi Nuhu a zamanin shi dufa na bai game duniya ba. To kaji al-ardu, al-ardu tana iya ɗaukan ma'ana ɗai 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 zuwa 14. Ruwan bama bambai na cikin mi dama gani.
Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard, ala inna wa'dallahi haqq. Lalle alƙawalin Allah gaskiya na, tunda Allah ya ce kiyama za ta tsayu, za ta tsayu. Ko ka ɗauki wa'dallahi, Allahu ma'rifa, wa'da nakira, nakira in an kai atafin, an kai idafa ta zuwa ga ma'arifa, ta koma mi? Jam'i. Dukkan alƙawullan Allah gaskiya ne. Ma'ana duk abin da Allah ya muku alƙawali to zai tabbata. Da na azabar Allah ya musu alƙawalin za a kayar da su a nan duniya, sayuhzamul jam'u, sai ce mi? Wa yuwalluna dubur. Wannan alƙawali ya cika. Allah ce wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Wa'adallahi haqqun, ay wu'udallahi haqqun. Sai da to dukkan alƙawullan Allah gaskiya na, don Allah bai ƙarya. Kai dole kai ƙarya, don mata ma tsoron ta kai. Wallahi sai ta ce tana son kaza, kuma ba ka da ka ce ina yi miki, sai su haya ta wahi ce kai Allah kai shi ni lahiya. Walakin na aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafi yawancin mutane ba su da sani. Aran ta aran ko ban fassara wannan aya ba, karanta mu na ita. Huwa yuhyi.
هو يحيي ويميت.
Na'am.
وإليه ترجعون.
Ƙara guda, ƙara guda saboda abin nan.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة وهدى ورحمة للمؤمنين.
Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة.